Al'ummar jihar Zamfara na cigaba da tattaunawa akan wata cacar baki ta barke tsakanin gwamnan jihar Dauda Lawal da kuma tsohon gwamnan jihar Bello Muhammad Matawalle, wanda halin yanzu shine ƙaramin ministan tsaro a tarayyar Najeriya. A 'yan kwanakin nan ne dai wani gidan talabijin a tarayyar ta Najeriya ya tattauna da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, wanda a cikin tattaunawa tashi ya zargi tsohon gwamnan jihar Zamfara da cewa ana tuhumar shi da hannu akan kalubalen tsaron da ke addabar jihar, wanda ya ce da shi ne gwamnan jihar da tuni ya ajiye mukamin nashi domin a samu damar bincike akan tuhume-tuhumen da ake mashi.
Let me say this very categorical. If I were him, I would resign and face all the allegations against me.
To sai dai bayan da gwamna ya wannan furucin, nan take kuma sai aka ji martanin tsohon gwamnan jihar kuma ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle, wanda a cikin martanin nashi ya wanke kashi da cewa san bayar da alaƙa da sha'anin kalubalen tsaron, a sahi ma ƙoƙari na ganin an bi hanyoyin da doka tanada domin ganin an samu kwanciyar hankali da dawo tsaro a jihar ta Zamfara, wanda har a ciki yake cewa har rantsuwa da Alƙur'ani mai tsarki domin ya barantar da kanshi da cewa san bayar da alaƙa da kalubalen tsaron, wanda ya kalubalanci gwamnan jihar da sauran jigajigan jihar da su ma su yi irin wannan rantsuwa matuƙar dai ba su da hannu a cikin kalubalen tsaron.
I'm the only governor that swear to Holy Quran that I have no hand or connections with banditry or I am not happy with what is happening.
Kalaman dai na wannan shugaban na al'umma yanzu haka sun zama abin tattaunawa tsakanin al'ummar jihar, wayanda yanzu haka suke tofa albarkacin bakin su akan dambarwar. Ga abin da wasu su ke cewa.
Sunana Abba Mayana daga nan Zamfara. Abin da nake so in ce dangane da cece kucen da ke faruwa tsakanin Dr. Dauda Lawal Dare da tsohon gwamnan ministan tsaro shine ba cece kucen su muke buƙata ba, yanzu muna neman haɗin kansu ne domin ci gaban jihar Zamfara. Sannan tsohon gwamnan ministan tsaro ya sani cewa Dr. Dauda Lawal Dare yana iya ƙoƙarin shi ne domin ganin kawo ƙarshen matsalar tsaro cikin jihar Zamfara. Don haka muna neman cewa ya ajiye duk abin da ya kamata ya ajiye, ya bashi goyon baya 100% don ganin ci gaban jihar Zamfara.
Ni mazauni ne a ƙaramar hukumar Bakura. E to, tsakanin da Allah mu dai mu da kake gani na mu ne an ga muka ni gwamna. To sai gashi kuma mun ga ya ɗauko wata hanya wadda bai dace ba a ce ya biya wannan hanyar na cewa yana shiga gidajen kafafen watsa labarai na yana cewa ana ganin laihin wani, ana sukan wani. Yanzu ba lokaci ba ne na siyasa.
Sunana Bello Hussaini. To abin da ya kamata yi, su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfi, su zo su yaƙi matsalolin da ake ciki. In sun kai duba da yanayin makarantunmu, nomanmu, kiwonmu, zaman lahiyarmu, mu'amalolinmu, da mu jihar Zamfara sai dai a zo a ci albarkacinmu, amma yanzu gashi mu ka nema ga wasu.
Shi kuwa Detective Awolu Baladur mai iya ƙwararren masani kan sha'anin tsaro kuma mai lambar karama akan sanin tsaro ta QAA a tarayyar Najeriya cewa yi kamata ya yi a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin an magance ƙalubalen tsaron da ke addabar jihar ta Zamfara da ma sauran yankunan ƙasar.
Dangane da dambarwar da take faruwa tsakanin Bello Matawalle, ƙaramin minista, da kuma Dauda Lawan, gwamnan jihar Zamfara, abu ne da bai kamata a dinga saka harkokin siyasa a cikin tsaro ba. Saboda harkar tsaro tana tafiya da abubuwa guda biyu. Akwai abin da ake kira responsibility, akwai abin da ake kira authority. In aka ce responsibility, aikin da ya kamata jami'an tsaro su yi shi aka ya kamata su aikata. Shi kuma authority, ba za su iya yin aikin ba har sai sun samu umarni. To umarnin ya hada da abu uku: ya hada da ba su kayan aiki isassu, ba su welfare abin da ya kamata a ba su na welfare ɗinsu, ya hada da kuma rashin sanya musu baki a cikin gudanar da harkarsu. Kuma idan har ana sanya musu baki a cikin harkar tsaro, to ba za a samu biyan buƙata ba.
Duka da rabin labon da gwamnan jihar ta Zamfara Dauda Lawal da tsohon gwamnan jihar Bello Muhammad Matawalle kuma ƙaramin ministan tsaro ke yi na zuwa ne a dai lokacin da jami'an tsaro a tarayyar Najeriya ke ta bayyana irin nasarorin da suke samu akan yaƙin da suke da 'yan ta'adda a jihar ta Zamfara, kwanaki kaɗan bayan da babban hafsan hafsoshin Najeriya Janar Christopher Musa ya ziyarci jihar ƙarƙashin wani sabon yaƙi da 'yan ta'addar da aka yi wa lakabi da suna Fansar Yamma. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrazzaq Bello Kaura, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Gusau, jihar Zamfara a Najeriya.